الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a cikin wannan rana mai albarka, rana ta 20 a cikin wata mai albarka, wata na azumi na shekara 1446, wanda ya zo daidai kwana 20 a watan March shekara 2025. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa, musamman mu mata, don Allah a kula, mun zo ƙarshen wannan kwanaki masu albarka. Wayannan kwanaki har Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce su shi ma ya girmama su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama wayannan kwanaki. To mu ma mu hattara, mu kula saboda mu samu ladan wannan kwanaki. Wannan shine fursanmu na ƙarshe. Idan muka samu na wannan ƙarshen na wannan watan azumi na wannan shekara, sai dai in Allah ya kai mu wani shekara mai zuwa. Don haka, a yi haƙuri da Allah, a yi ibada. Tun daga yanzu mun fara, duk mun mance ibada, a haɗa shi duka. Kwalliya wa mace ba wai laifi ba, amma ki yi kwalliya wa mai gidanki domin sallah ya zo, ba wani laifi. Amma don Allah a kula, tun daga yanzu na ji wasu wai lalle, wasu iso, wasu wannan sun je sun kama wannan wancan. Ban ji an ce, kai, ni na ɗauki zan yi ga watan nan ya zo ya gabato, ban ji komai ba, kawai ina ji wai za a yi lalle a yi kitso, za a je a nemi masu cincin, za a nemi wannan. Ban ji an ce, kai, ni carbi na wannan, bari in je in nemi sallaya ta, ban ji haka ba. Ko na ji? To da Allah, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, kuma kowa an bata, duk na baku amana. Amanan da zan baku cikin wannan wata, har watan nan, har kwanan nan su ƙare, da Allah kowa ta yi wa Annabi salati. Kuma duk kowa in ta yi salatin annabin nan, sai a haɗa, kowa ta gaya mana ni ga adadin da na samu. Mu san nawa muka samu a cikin wannan kwanakin. Dan Allah yi haƙuri a yi wannan. Ku yi fa, saboda ba ku san ladan da yake taru, yake tattare a cikin wannan salatin Annabi. To Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الله تبارك وتعالى: يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. Wannan ayoyi ta sauka ne kuma a munafukai ne, domin wasu jama'a daga cikin munafukai sun zauna suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna faɗin maganan da bai kamata ba, bai cancanta ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai wani a cikinsu yana cewa, to wannan maganan idan shi ya jifa ya za ku ce? Ɗayan kuma ya ce, ya ji mana, mu za mu faɗa duk abin da muka ga dama. To da maganan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan magana, sai ya tambaye su, sai suka rantse, wato ya halifuna billahi lakum liyurdukum, sun rantse da sunan Allah akan ƙarya na cewa su fa ba su faɗa wannan maganan ba, ba don komai ba ne illa wai don su samu yaddanku. Bacin ya kamata Allah subhanahu wa ta'ala shi ne da manzansa ya kamata su ne sun cancanta a nema yaddansu, ba su ba ne. To don haka rantsuwan da suka yi ta ta ƙarya ne, sun yi rantsuwan da sunan Allah ta ƙarya ne. Shine Ubangiji Allah ya ce wallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Idan har suna son yadda, ya kamata su nemi yaddan Allah da manzansa idan har imaninsu da gaske ne, ba imanin munafurci ba. Domin su wa'annan sun bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam imani, kuma alhali ƙarya ne, ba wannan imanin da suka bayyana ba imanin gaskiya ba ne.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. Shin wayannan munafukai ba su san cewa duk wanda ya saba umurnin Allah, duk wanda ya saba umurnin Allah kuma wanda ya keta haddin Allah, yana za a sa shi a cikin jahannama wanda zai dawwama a cikinta har abada, wanda in ya shiga azaba ne a cikin jahannama har abadin abada, babu fita, babu mutuwa na hutu daga ciki. Ko ka mutu ba za ka ce ana huta daga azaba, a'a, kana suna ta shan azaba a cikinta har abada, ba sa fita daga cikinta.
ذلك الخزي العظيم.
Wannan shine wulaƙanci na ƙarshe, ƙasƙantawa na ƙarshe. Za a ƙasƙanta su da shigansu cikin wuta, kuma su suka siya da hannunsu a duniya.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم. الله أكبر. قل استهزئوا، قل استهزئوا إن الله مخرج ما. Ubangiji Allah yana cewa anan munafukai wannan kafiran nan suna jin tsoro wai kar Allah ya saukar musu da suran da za ta zo ta fallasa su, ta fallasa duk abin da ke zukatansu. Wannan munafurci da suka kukkulla suka ɓoye a zukatansu shine Allah su sun ji tsoron cewa kar Allah ya saukar da wata sura wanda za ta fallase su, ta bayyana duk abin da ke ɓoye shi a cikin zukatansu. Aka ce a cikin munafukai Wasu a cikinsu don tsabar raini wai suka ce wallahi ba dai suna ce mu ne duk mu ne masharratan halittan Allah a cikin mutane ba, to koda an zazzane mu bulala goma goma mai ƙarfi, ba wata suran da za a saukar da ita wanda ba a isa saukar da suran da za ta fallase su ta bayyana duk abun da ke zukatansu. Wannan duk nuna isa kuma nuna girman kai ne ga lamarin Allah.
قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahzarun. Sai Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qul ya Muhammad, qul lahum ya Muhammad, ku yi ta gorantawa, ku yi ta wasa, ku yi ta abunda duk kuka ga dama, i'malu ma shi'tum, ku yi duk abunda kuka ga dama, amma Ubangiji Allah ya fi ƙarfin ku, sai ya bayyana duk abunda yake zukatanku kuma sai ya fallasa ku.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Wannan aya ta sauka a wasu munafukai a lokacin da Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a hanyarsa na zuwa ghazwit Tabuk, wato yaƙin Tabuk. To sai munafukan nan sun taru sun zauna a can ta gefen hagu, sun zauna zaman da suka yi suna ta cewa yanzu wannan mutum, kamar da gorantawa suke faɗa, yanzu a ce wannan mutum shi ne wai zai je ya yi wannan yaƙi har ya samu nasara a Sham, har ya buɗe wannan gidan Sham da gidaje da benaye wanda aka gina na gidan Sham, shi ne har ya isa wai a ce zai je ya buɗe shi. Suna ta faɗa kamar da gori, kamar sun mai da shi bai isa ya yi wani abu ba, akan gorantawa suke ta yi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa Sayyidina Muhammad, ya saukar mishi da wahayi, ya gaya mishi ga wa'annan munafukai abun da suke faɗa. Sai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya tambaye su, shin ga abun da kuka faɗa, ga abun da kuka faɗa, abun ma ya ba su mamaki, ta ina ma ya ji, gashi su sun ɓoye suna faɗan abun su. To sai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya je ya gaya musu, suka ce dan iskanci, dan su munafukai, dan munafurci, wai ya nabiyullah, wai ya nabiyullah, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, wai ya manzon Allah, mu fa wasa muke yi da nishaɗantar da kanmu ne muke yi, ba wai muna abun nan ba, muna wasa ne. Sai ya ce musu, Allah ya ce wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu qul lahum ya Muhammad, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shin da addinin Allah da shari'arsa da Alƙur'ani mai girma da manzansa su ne kun mai da su abun wasa, da shi kuke yin wasa? Ka tambaye su da haka. Shine suka ce menene? Qul la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
La ta'taziru, ka ce musu kada su yi uzuri game da maganar su, mu muna wasa da kawai wannan, wai ma'ana su din wai shi uzuri karɓan uzuri ne. Sai Ubangiji Allah ya ce sai kada su yi uzuri, kada su karɓa uzuri, domin su sun yi kafirci bayan imaninsu. A zahircance suna nuna cewa wai su suna da imani, wai su sun shiga musulunci, sun yi imani da manzon Allah, alhali kuma ba haka yake ba. Ta ciki su munafukai ne, ta waje su sun zamanto kafirai ne, ta ciki su kafirai ne, ta waje wai su mu'minai ne.
Shine Ubangiji Allah ya ce, kada ku kawo uzuri, ba mai karɓan uzurinku, domin ku kafirai ne kuma kun yi kafirci bayan imaninku da kuka faɗa na ƙarya. In na'fu an ta'ifatan minkum nu'azzib ta'ifatan, na'fu an ta'ifatan minkum nu'azzib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Idan har Allah ya ce, idan har zai gafarta wa wasu a cikin ku wanda suka tuba, sun nemi gafara daga wajen Allah, sun nemi tuba, sun tuba, tuban gaske ne, to fa zai azabtar da wasu. In ya gafarta wa wasu wanda suka tuba, sai ya azabtar da wasu a cikin ku. Wanda zai azabtar da su su ne wanda suka nace akan munafurci, wanda ba za su bar munafurci ba, suka nace akan su ba za su bar kafirci ba har sun je sun mutu a cikinsa.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف نسوا الله فنسيهم. Munafukai maza da munafukai mata, Ubangiji Allah ya ce dukkanin su irin su ɗaya ne a cikin ƙarya da munafurci da saba umarnin Allah da rashin biyayya da rashin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk irin su ɗaya ne. Almunafiquna wal munafiqat ba'dhum min ba'd, duk irin su ɗaya ne. Ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, kuma suna kira ga a saba wa Allah, suna kira wa kafirci, suna hana mutane shiga musulunci, suna hana mutane shiga imani. Wa yaqbiduna aydiyahum, kuma suna rowa, ba sa bayarwa, ba sa yin sadaka saboda Allah da Annabi. Nasullaha fanasiyahum, sun mance cewa akwai Allah shine ya halicce su, sun manta da Allah, sun manta da lahira, sun manta da lokacin lissafi. Nasullaha fanasiyahum, sai Ubangiji Allah shi ma ya mance da su, wato ya bar su a cikin azaba, ya fitar da su daga cikin rahamarsa, ya nisantar da su sosai daga shi. Shine Ubangiji Allah ya ce innal munafiqina humul fasiqun, domin munafikai su ne maƙaryata, su ne kafirai, su ne masu shirka wanda ba sa bin Allah subhanahu wa ta'ala.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولهم عذاب أليم. Wato Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari, kuma Ubangiji Allah in ya yi alkawari yana cika alkawarin shi. Ubangiji Allah ya yi alkawari wa munafukai mata da maza, wato munafukai maza da mata da kafirai, wato zai saka su a cikin wutan jahannama wanda za su dawwama a cikinta har abada, ba cirewa ba fashi, sai dai su dawwama a cikin wutan jahannama game da ayyukan da suka yi kuma abin da suka shuka da kansu a duniya. To ga sakayya ko sakamakon da za a yi musu a ranar lahira.
هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Hiya hasbuhum, wato jahannama ita ce makomarsu, ita ce makomarsu, kuma Ubangiji Allah ya la'ance su, wato ya tsine musu, ya cire shi, ya nisantar da su daga rahamarsa, ya cire su daga cikin ƙarƙashin rahamarsa. Walahum azabun muqim, to suna da azaba mai tsanani wanda a dawwame yake, wanda babu ragawa a ciki.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwa wa aktsaru auladan wa aktsaru amwalan wa aulada. Ubangiji Allah ya ce wayannan munafukai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne suke daidai kamar wayancan munafukai na al'ummu na da wanda suka wuce. Su ma haka, sai dai su wayancan sun fi wannan girma da ƙarfi da jiki da tsayi, domin Samudawa da Adawa suna da ƙarfi sosai. Ɗaya an ce ƙafan shi ya aje ta ƙofa ma ƙofan zai kulle. Kuma su suna da ƙarfi kuma suna da kuɗi, dukiya sosai, suna da ‘ya'ya ma sosai da yawa. Don haka sun yi shagala a duniya sosai, sun shagalu da duniya, sun manta da Allah. Hakan nan kuma yadda su suka yi kwaikwayon su kuke yi, kuma kamar yadda su wa'yancan haka suka yi, suka bi duniya da rayuwar duniya, sun manta da addininsu. To haka kuma kun yi kamar su daidai, sai dai su sun fi ku haka. Don haka Ubangiji Allah ya ce, ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ula'ika humul khasirun. To su wa'annan wanda suka yi hasara a duniya da lahira, kuma su ne hasararru a lahira, sun yi hasarar rayuwansu, domin ayyukansu duk ba shi da kyau, ayyuka ne na banza suka bar shi a duniya ya bi iska. Don haka Ubangiji Allah ya ce su ne hasararru a ranar lahira, wato su ne kafirai.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود، الله أكبر، وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Shin wa'annan mutane, wato wa'annan munafukai, wa'annan kafirai, ba su ji labarun wannan mutane al'ummu na da, mutanen Sayyidina Nuh da mutanen Sayyidina Hud da mutanen Sayyidina Salih, wato qaumi Nuhin wa Adin wa Samud. Mutanen Sayyidina Nuh da Ad su ne mutanen Sayyidina Hud, da Samud su ne mutanen Sayyidina Salih. Yadda suka ƙaryata annabawansu kuma suka yi kafirci, yadda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya halaka su, ba su ji labarunsu ba, ba su san cewa waɗannan ga irin halaka da azabar da Ubangiji Allah ya saukar musu. Wasu Ubangiji Allah ya kakkashe su ne, ya halaka su ne, wato mutane Sayyidina Nuh ya halaka su ne da ambaliyar ruwa. Ruwa ne ya zo gaba ɗaya, ya cika garin gaba ɗaya har sama, ya tafi da kowa da kowa, kowa wanda shi bai musulunta ba, bai bi Sayyidina Nuh ba, ya nise a cikin wannan ruwa ya mutu, da gidajen ne da garin ne, duk ruwa ya tafi da ita. Wa mutanen Sayyidina Hud Su kuma Ubangiji Allah ya halaka su ne da iska. Iska ne da ta zo duk ta rurrusa duka gidaje, ta rurrusa duka gidajensu, kuma duk ta kakkashe su, duk iskan nan ta halaka su. Mutanen Sayyidina Saleh Samudawa su kuma ƙara ne suka ji daga sama, sai gasai ya girgiza. Ubangiji Allah ya halaka su. To wannan duk sanadiyan kafircinsu, sanadiyan ƙaryata annabawansu, sanadiyan munafurcin da suka yi, shine Ubangiji Allah ya ce ya halaka su da wannan. To wa qaumu Ibrahim allazina uhliku bisalbin ni'ma, mutanen Sayyidina Ibrahim kuma, su kuma Ubangiji Allah ya wahalar da su, ya halakar da su daga ni'ima, daga su yunwa, wahala da matsala na yunwa ne. Babu wata ni'ima wanda suka samu, su kuma har sun halaka da wannan. Wa ashab Madiyan, mutanen Sayyidina Shu'aib, su kuma menene? Ubangiji Allah ya halaka su ne da azab yawmuz zulla. Su kuma ranan inuwa ne a lokacin. A lokacin garin su ne yayi zafi sosai, sai Ubangiji Allah ya yi musu kamar sun ga kamar laima ne a sama, sun taru a ƙarƙashin, suka ce kai, ga wata laima, ga garin nan yayi zafi sosai, mutum kamar ya haɗe ɗan uwan shi don tsaban ƙishirwa. To don haka sai suka taru a ƙarƙashin wannan inuwa, babu inda za su zauna, tsabar zafi da ƙuna na rana. Da suka ga wannan laima, sun aza cewa wannan ɗin inuwa ne Allah ya kawo musu, kaje suka taru a ƙarƙashin su, kuma bayan inuwa ya zama musu azaba da halaka ya faɗa a kansu. To wayannan mutanen Sayyidina Shu'aib. Wal mu'tafikat, su kuma mutanen Sayyidina Lut. Su kuma mutanen Sayyidina Lut su ne wanda Ubangiji Allah ya saukar musu da duwatsu na wuta daga sama, wanda aka jajjefa su da su, kowanne in ta jefa ɗaya wuta ne balbal zai tashi akan mutum. To har ya halaka su da haka. To shin wannan azaba duk da suka yi a duniya, ya same su a duniya, kuma wannan azaba sanadiyan kafircinsu, sanadiyan abun nan abun da suka shuka da hannunsu, sanadiyan munafurci, ba za su gane cewa ga waɗannan mutane wanda suka riga su, su kafiran da suka riga su, ga irin azaba iri-iri Ubangiji Allah ya saukar musu. To shin su a nasu nan ba su san cewa Ubangiji Allah mai iya su ma ya saukar musu da azaba ba? Domin Ubangiji Allah ya riga ya yi alkawari ne, in ba haka ba su ma zai halaka su. Ya yi alkawari, wa ma kunta mu'azzibuhum a wa ma kana Allah yu'azzibahum wa anta fihim.
ما كان الله
Aha, to wannan aya tunda ta tabbata, to kuma akwai aya ɗaya ma wanda tana cewa wa ma kana Allah yu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Domin Ubangiji Allah ya ce Allah ba zai azabtar da su ba, domin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin su, tun Sayyidina Muhammad yana cikin su ba zai taba azabtar da su ba. To kuma ba zai azabtar da su ba tunda akwai wasu mu'minai waɗanda suna yin istighfari, suna neman gafaran Allah. Da fatan an gane. To don haka in ba haka ba su ma ba su wuce wanda aka azabtar da su daga farko ba. Fama kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. To wannan halakan da Allah ya yi musu ba shi ne ba ya cuce su ba, su ne suka cuci kansu da kansu, su suka cutar da kansu. Da fatan an gane.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Ma'ana Kamar yadda munafukai mata da maza irin su ɗaya, aikin su iri ɗaya, hakan nan Ubangiji Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat. To mu'minai mata da mu'minai maza su ma dukkan su irin su ɗaya, su kuma suna kira ga Ubangiji Allah, suna kiran mutane ne da su yi biyayya da su bauta wa Allah shi shi kaɗai, suna kira wa imani, kuma suna hana mutane ga kafirci, kuma suna hana mutane ga munanan aiki wanda Ubangiji Allah ya hana. Wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasula, kuma suna gabatar da sallah a daidai yadda Ubangiji Allah ya umurta da ita, kuma suna yin ta bisa sharaɗinta, suna yin ta a lokacinta, suna yin ta a cikin nutsuwa yadda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita. Wa yuti'una Allah wa rasula, kuma suna biyayya wa Allah, suna mishi bauta daidai gwargwadon ƙarfi, kuma suna mishi bauta, suna mishi biyayya, suna biyayya wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ula'ika sayarhamuhumullah. To wa'annan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce zai rahamce su, zai sa su a ƙarƙashin rahamarsa da ni'imarsa. Inna Allah azizun hakim. Ubangiji Allah mabuwayi ne, babu wanda zai taɓa yin nasara akan shi, dan shine Ubangiji, shine mahalicci, shine mai nasara a kullum, kuma duk ayyukansa baya yin shi sai da hikima. Duk abin da ya yi ko abin da ya halitta ko abin da ya umurta da shi, duk ya umurta a bisa hikima.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.
Allahu akbar. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر. Ubangiji Allah mai girma, kamar yadda ya ce wa'ada Allahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannam, a nan kuma ya ce wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ubangiji Allah mai girma yayi alkawari wa mu'minai mata da maza zai saka su a cikin aljanna, aljanna mai faɗi, mai daɗi, mai ni'ima, a cikin jin daɗi da ni'imarta. Ya ce khalidina fiha abada, kuma za su dawwama a cikinta har abada, domin aljanna babu mutuwa a cikin aljanna, babu ciwo a cikin aljanna, babu cuta a cikin aljanna, babu baƙin ciki a cikin aljanna, sai farin ciki, sai ni'ima, sai jin daɗi, sai walwala a cikin aljanna, kuma a hakan za su rayu har abadin abada. Ubangiji Allah ya ce khalidina fiha abada wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Kuma Ubangiji Allah ya musu alkawari da zai ba su gidaje manya-manya, domin aljanna ɗakin ta ɗaya ya fi duniyan nan da faɗi. To ina ga za a baka beni ne fa a cikin aljanna, beni fa za a baka a cikin aljanna. Allah ya sa muna tare da su. In an baka beni nan a cikin aljanna, kuma ga ruwa ne yana zuwa yana guduwa ƙarƙashin bishiyoyi, ga lambu mai kyau babba, abinda baka taɓa gani baka taɓa ji a rayuwarka ba. Wani mutane wasu wasu ne ma tukunnan da suke gani a TV, amma na aljanna kan fiye da haka, zai ninka nan 100,000 ma, ya ma fi, babu ma wanda za a iya kamantar da shi domin jin daɗi. Wa ridwanin min Allah akbar. Sai Ubangiji Allah, an ce a wani hadisi, Ubangiji Allah zai ce wa mutanen aljanna, ya ahlul janna, sai su ce labbaika wa sa'daika ya rabbana. Ubangiji Allah yana kiran mutanen aljanna, iya kira su sai ya ce ya ku 'yan aljanna, sai suna ce suna ansa wa Ubangiji Allah da ladabi da biyayya, labbaika wa sa'daika. Sai manzon Allah, sai Allah subhanahu wataala sai ya ce musu, kun yarda da abin da na baku ne?
Wato aljannan da na baku da ni'imar da na baku, kun yarda da ita? Sai su ce, to shin me yasa ba za mu yarda ba ya Allah? Domin abin da ka bamu, wa ya samu irinsa a kan mutane? Babu wanda ya samu irinsa. Sai Allah subhanahu wataala sai ya ce musu, to kuma zan ƙara muku abin da ya fi wannan. Sai su ce, ha ya Allah, akwai abin da kuma ya fi irin daɗin da muke ji yanzu? Akwai daɗin da ya wuce shi? Ya ce akwai, zan ba ku yadda ta kuma ba zan taɓa muku fishi ba har abada, kuna cikin jin daɗi. Allah ya sa muna cikin su. Zalikal fawzul azim, ita ce nasara mai girma, ita ce nasara mai girma. Allah ya sa mu ma muna da rabon wannan aljanna, kuma da yaddan Allah, Allah ya ƙara mana da yaddansa. Allah akwai wani aya da Allah yana ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wannan ziyada kuma ita ce ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga Allah ai khalas. Allah ya sa mu ganshi.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya ce ya kai annabi, ka yaƙi duk kafirai da munafukai, ka yaƙe su sosai, kada ka bar musu sukuni. Jahidil kuffara wal munafiqin, shine Sayyidina Ibnu Abbas ya ce ka yaƙe su, inji Allah ya ce mishi wai ya yaƙe su da takobi, kuma wannan kafirai ya yaƙe su da takobi, wa munafikai kuma ya yaƙe su da harce. Waghluz alaihim, kuma ka tsananta musu wannan yaƙi, kada ka ba su sukuni ko da kaɗan. Wa ma'wahum jahannamu, Ubangiji Allah kuma zai sa su a wuta a ranar lahira. Wa bi'sal masir, ita ce makawansu, ita ce mazauninsu, ita ce gidansu har abada.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا منهم إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله. يحلفون بالله. Wannan aya dai ta sauka ne a cikin ta sauka ne akan Abdullahi ibn Salul. Abdullahi ibn Salul kowa ya san shi, munafiki ne babba, farkon munafiki a cikin musulunci. Kowa ya san shi, Abdullahi bin Salul. To Abdullahi bin Ubay ma, to shi Abdullahi bin Ubay shi ma munafiki ne. To amma duk da haka da ya mutu fa, yaron shi ya zo ya ce manzon Allah, ya ce mishi, don Allah ina so ka zo ka sallaci babana. Sai manzon Allah je zai tashi ya je ya yi sallah kai, sai na Umar ya ce, wannan ne manzon Allah zaka je ka sallace shi? Sai ya je ya yi sallah a kan shi, har ya kai shi alkabari, har ya binne shi. Ku ga rahaman manzon Allah. To wannan aya, yahlifuna billahi ma qalu. To su akwai wasu mutane ne guda biyu a cikin Madina wanda su ne wannan aya da ta sauka, Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Salul. To wannan aya Wasu mutane ne guda biyu, maza ne guda biyu. Ɗaya daga Aljahani, wato mutanen da suka zo hijira Madina. Ɗaya kuma da ya zo kuma shi ɗan Madina ne daga Ansar wanda suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma daga Ansar na Madina. Su ne mutane guda biyun nan sun tashi sun yi faɗa, suna ta faɗa, suna ta faɗa. Sai wannan ɗaya daga wanda ya zo zuwa hijira ɗin, shi kuma mutumin ya fi wancan ƙarfi, ya fi shi, sai ya fara gaggaya mishi magana, ya fara ƙasƙanta shi. Sai Abdullah bin Salul ya zo wucewa, sai ya faɗi wani magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ta yaya mutumin da ya zo, shi ya zo tukunna, a ce mutumin mutanensa ne za su yi faɗa, wato sai ya faɗa wata kalma wanda ba tana nan ma ba zan iya faɗa ba ni, saboda shi ya faɗe ta ne zagi ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmar ni ba zan faɗa a bakina ba. To shi kenan sai wani daga cikin musulmai ya ɗau wannan magana ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mishi, kaga ga wa'annan mutanen nan ga irin zagin da suka faɗa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kira su ya tambaye su, sai suka musanta, sun yi musu akan cewa wai sai suka rantse da sunan Allah kan su fa ba su faɗa ba, wasu ba su faɗa wannan magana ba. Wa kafaru ba da islamihim, kuma bayan da suka nuna cewa su musulmai ne suka kafirta kuma suka yi ridda. Wa hammu bima lam yanalu.
وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Bayan da suka yi abunsu, kuma bayan da suka tashi suka rantse da sunan Allah da ƙarya, kuma bayan da su a zukatansu su kafirai ne suka nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai da sunan su musulmai, bayan sun yi kafirci bayan musuluncinsu, kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo daga yaƙi zai fara raba ganima, kuma sai sun ji haushi da cewa su ba za ba su da haƙƙi a cikin wannan ganiman da za a ba su. Sai kuma suka ji haushi, wa hammu bi malam yanalu. Munafukai suka yi ta su kuma maza ne guda 10 a cikinsu wanda suka yi hakan. Sun yi ta kamar tunanin da ba za su samu wannan abu, abun ya fara damunsu. Sai Ubangiji Allah ya ce, fa in ya tubu, suka aibaita manzon Allah kuma akan raba wannan ganima da ke su da suka kafirta ba su da rabo a ciki. Ubangiji Allah kuma ya ɗaga manzon Allah duk lokacin da su suka haka, sai shi Allah kuma sai ya ƙara ɗaga shi. Fa in ya tubu yaku khairan lahum, amma Allah ya ce da sun tuba, sun bar munafurci, sun bar kafirci, sun koma wa Allah, da ya fi musu, da ya fi musu. Wa in tawallau, idan kuma sun ƙi yin imani kuma, Allah ya ce yu'azzibuhum azaban alima fi dunya wal akhirah. Ubangiji Allah zai azabtar da su azaba mai ƙarfi, azaba mai tsanani a duniya da lahira. A duniya za a azabtar da su, zai halakar da su a hannun mu'minai wanda za su yaƙe shi, su yaƙe su, su sha wahala a kakkashe su. Kuma a lahira, wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir, kuma ba su da wanda zai kuɓutar da su daga azaban lahira, babu wanda zai nasarar da su, zai ba su nasara daga Allah subhanahu wa ta'ala. Halinsu ne ya kai su, kuma wannan abun da suka shuka da hannunsu.
منهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Wa minhum man ahada Allah, wa minhum man ahada Allah La in atana min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Wannan aya ita kuma ta sauka a wani a cikin mutane. Mutumin nan mu'mini ne, kamili ne, da yana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai duniya ta shiga gabansa, ta shiga zuciyarsa, ta ruɗe shi, sai ya fita a hanya, shi ma ya zama kamar munafukan nan. To duk kuma wanda ya yi wa Allah alkawari kuma bai cika alkawarinsa ba, to munafiki ne. Alkawari na mutum ma an ce ka saba, menene ballantana alkawari na Allah? Wannan mutumin sunan shi Sa'laba, ya zo ne gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, ka roƙa mun Allah, ya Rasulallah, ka roƙa mun Allah, Allah ya bani kuɗi da yawa. Manzon Allah ya ce, me za ka yi da kuɗi akan duniyan da yanzu za ta wuce? Ya ce, a'a, ya manzon Allah, ka roƙa mun, kai dai kawai ka roƙa mun Allah, ni dai kuɗi nake so. To manzon Allah ya ce masa, a gwara dai ka yadda da wannan kaɗan da Ubangiji Allah ya baka shi ɗin, ka yadda da shi, ka yadda da shi. Ya ce a'a, shi fa kuɗi yake so, shi kuɗi yake so. Kuɗi kake so? Wai eh. Sai manzon Allah ya ce masa, da fa ka yadda da ni, ka haƙura da wannan kaɗan ɗin, ya fiye maka albarka akan kuɗi da yawa da kake so. Yana ta zuwa gurin manzon Allah, ya je ya dawo, ya je ya dawo, har manzon Allah ya ce, tun da dai haka ka ce, kuma ka ce idan Allah ya baka wannan kuɗi za ka cire duk haƙƙin mai haƙƙi, za ka ba wa duk mai shi, za ka ba shi, to don haka shi kenan, ni zan baka, ni zan roƙa maka Allah. Sai Ubangiji, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa masa Allah da ya bashi kuɗi, sai Allah ya bashi. Ya siya tinkiyoyi, wato akuyoyi ƙananan nan, yana kiwon su. Akuyoyin nan da tinkiyoyin nan sun fara, akuyoyin nan sun fara ƙaruwa, sun fara ƙaruwa. Ya ƙara wucewa, ce kai, wurin nan mutane sun dame shi a anguwa, ya ɗan fita kaɗan. Wannan dabbobin sannan, to sai ya daga akuyoyin nan ya ƙara siya wasu tunkiyoyi, su ma sun yi yawa, suna ta yawa, suna ta yawa. Sai mutanen garin suka ce, a'a, ka dame mu da wannan kiwon kan nan. Sai ya fita can waje jeji. Ya fita jejin nan, ya siya sai raƙuma ne, ya siya dokuna ne, dawakai ne, ya siya me sunan shi? Ya siya shanaye ne, abun ya yawa sosai. To da kowane lokaci yana zuwa yana yin sallan asuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya dan masa kaɗan daga gari, to sallan asuba wurin ya yi mishi nisa, ya fara zuwa azahar, ya yi la'asar, sai ya tafi. To wanda suka ƙara masawa, azahar da la'asar ma baya zuwa, yana zuwa sallan juma'a kaɗai a masallaci. Daga baya ya fita waje, abun ya yi yawa, to ko sallan juma'a ma baya zuwa. Sai manzon Allah ya ce, ni kam ina Sa'laban nan bana ganin shi. An ce, manzon Allah, baka da labaru ne? Mutumin nan ya yi dukiya sosai, dabbobi fiye da yadda yake tsammani, mutanen gari har sun cire shi daga cikin gari, yana can jeji. To don haka baya samun lokaci ma har ya zo ya yi sallah. Saboda duba lokaci, in Allah da za mu dakatar da wannan kissa a nan. In Allah yarda gobe za mu ƙarasar da wannan labarun wannan mutumin, sai a ci gaba da tarihi. Allah ya sa mu dace, domin lokaci mu ya sace mu. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa, abinda ba mu yi daidai ba kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya biya mana buƙatu. Allah Ya gafarta mana dukkanin zunubanmu, Allah ya karɓa ibadunmu, malamanmu Allah ya ba su albarka. Mun gode musu sosai yadda suka koyar da mu. Za mu fara tun daga babanmu babba, Allah ya ba shi lafiya da tsawon rai, kuma duk malamai Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa mu dace. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.